بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah ta'ala a yau za mu yi magana ne duba zuwa ga cewa muna yanayi ne, muna da lokaci na muna cikin lokaci ne na haihuwan Imam Al-Hasan Al-Mujtaba alaihi salam, wadda wannan yasa muka ga dacewan mu yi magana akan matsayi na Imam Al-Hasan Al-Mujtaba alaihi salam, wadda kamar yadda muka sani umuman Ahlul Bait alaihi salam ba wani wadda yake da saɓani akan matsayinsu da darajojinsu da falalolinsu da kuma fifikonsu akan dukkanin halittu, mutum da aljan. Su waɗannan mutane, manzo Allah da iyalan gidansa, sun fi kowa, suna sama da kowa, ba a haɗa su da kowa. In ana maganan su ana kau da kowa gefe. Wadda wannan yana cikin abubuwan mamaki, zaka ga malami a matsayinsa na musulmi, duk da yana cewa shi ɗan sunna ne, ahlus sunna ne, to a ina ka samu sunnan in ba wani sunna ne ma ya wuce sunnan manzon Allah da sunnan iyalan gidansa? To amma zaka samu cewa malami yana da awoyi da ya ɗiba yana muhadarori akan sahabbai. Zaka ga malami yana da littattafai da ya rubuta akan sahabban manzon Allah, yana da abubuwa da yawa, yana da watanni da ya kwashe yana magana akan sahabbai. Amma kuma zaka ga cewa bai da wasu awoyi da yake da shi a rayuwarsa wanda ya kwashe yana magana akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ne daga cikin abubuwan mamaki da al'ummar musulmi ke fama da shi. Duk da cewa tunanin cewa wai iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda 'yan shi'a sun ɗauke su a matsayin abun koyi, to sai ya zamana cewa sun ɗauka wa kansu cewa duk wani abun da ya shafi al'amarin Ahlul Baiti alaihi salam suna baya-baya da shi, wanda wannan kuskure ne mai girman gaske. Zaka ga la'alla ka samu wani yana da minti 5, minti 10, 'yan mintoci ne zaka samu mutum yana da shi wanda yake magana akan iyalan gidan manzon Allah, darajojinsu da falalolinsu, ɗaiɗaiku zaka ji ma suna ambatansu a cikin zamammakinsu ko cikin littattafansu ko cikin rubututtukansu, wanda wannan abun kunya ne. Wanda in muka duba za mu ga cewa littattafai na sunna, bare ma na shi'a, cike yake da matsayi da darajoji na waɗannan bayan Allah ɗin, inda ya ishe ka misali a cikin ya zo a cikin Mustadrak na Hakim, juz'i na 3, shafi na 166, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana wani garaɓasa, wani matsayi, wani daraja, wani falala, wani hanya mafi sauƙi na rabauta, ya alakanta shi da iyalan gidansa, musamman Imam Hassan da Imam Hussein, wadda muna munasaba ne na haihuwan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam. Inda an karbo daga Salman, annahu, cewa shi, sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kulu, yana cewa: Al-Hasan wal Husain ibnai, Hassan da Husaini waɗannan imaman ‘'ya'yana ne. Za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya jingina kansa da su, ya ce waɗannan ‘'ya'yansa ne. To kaga sai zama da cewa ‘'yan uwanmu sun ɗauki ɓangaren ‘'ya'yan manzon Allah sun yi watsi da shi, sun bar wa ‘'yan shi'a. Sannan sai suka ɗauki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma abin da zai baka mamaki shine su ‘'ya'yan suna cikin sahabban. Imam Ali alaihi salam sahabi ne, sannan ɗa ne, ɗan gida ne, ɗan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda manzon Allah da kansa yake cewa: "Anta akhi", kai ɗan uwana ne, an mai da shi gefe. Imam Hassan da Imam Hussein ‘'ya'ya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da bakinsa yake faɗa, ‘'ya'ya ne nasa. Kuma ba ma bayan ma faɗansa kenan, za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani mai girma nassi ne Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa Imam Hassan da Imam Hussein ‘'ya'ya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda yana cikin ayan mubahala inda Allah madaukakin sarki yake cewa, bismillahir rahmanir rahim, muhalli shahidin mu, nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kira ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yanku. A nan in mutum ya duba zai ga a tarihi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauko, zai ga ya ɗauko Imam Hassan, ya ɗauko Imam Hussein a matsayin ‘'ya'ya. To kaga gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a wannan hadisin yana bayyana maka cewa waɗannan ‘'ya'ya ne nasa. Baya ga haka yake cewa: "Man ahabbahuma ahabbani", duk wanda ya so su, su waɗannan ‘'ya'ya nawa, ya so ni. Ka duba, in ka so Imamul Hassan da Imamul Hussein, ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa man ahabbani ahabbahu Allah, sannan duk wanda ya so ni, to Allah madaukakin sarki zai so shi.
Kenan yanzu kaga a taƙaice a dunkule, in kana so ka samu soyayyan Allah maɗaukakin sarki, to ka so Imamul Hassan da Imamul Hussein. Wani irin daraja ne wannan, wani irin matsayi ne a ce ga wani in kana so ka samu soyayyan Allah maɗaukakin sarki to ka so shi. Matsayi ne wannan da daraja wadda hankali ba zai iya ɗauka ba. Mu duba mu gani. Soyayyan Allah madaukakin sarki in kana so ka samo shi, to ka so Imamul Hasan da Imamul Husain. Wa ma adraka mal Hasan wal Husain. Sannan hadisin ya ci gaba da cewa wa man ahabbahu Allah adkhalahu aljanna. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya so shi zai shigar da shi aljanna. To kaga sadakin aljanna, duk wanda yake so ya samu aljanna, wannan ruwayan take gaya mana cewa to ya so Imamul Hasan, ya so Imamul Husain. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya so shi. In ya zama na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya so shi, Allah zai so shi. In Allah ya so shi, zai shigar da shi aljanna. Kar mu yi wasa, wannan fage ne, wannan matsayi ne da Allah madaukakin sarki ya basu, wadda za mu amfana da wannan matsayi din duniya da lahira. Sannan wannan masoyi kenan. Maƙiyi fa, bari mu ji abinda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa wa man abghadahuma, duk wanda yaki waɗannan Imamul Hasan da Imamul Husain, sai yake cewa abghadani, yaƙi ne. Duk wanda yake ƙiyayya da su, to ni yake ƙiyayya da shi. Wa ma adraka wanda yake ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ka san makomansa. Sannan yake bayyanawa shi wannan hadisin akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa man abghadani, duk kuma wanda ya ƙi ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, abghadahu Allah, Allah madaukakin sarki zai ƙi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake faɗan wannan magana, duk wanda ya ƙi ni, to Allah zai ƙi shi. Wa man abghadahu Allah, natija, duk wanda Allah madaukakin sarki kuma ya ƙi shi, adkhalahu nar, to zai shigar da shi wuta. Wannan matsayi ne na Imamul Hasan da Imamul Husain, wadda muna cikin ranar haihuwar Imamul Hasan ne, wadda wannan shine dalilin da yasa muke bayyana wa al'umma cewa su san wane ne waɗannan mutane ɗin, wane ne waɗannan mutane ɗin. Ba mutane ne na wasa ba, ba mutane ne irin sauran mutane ba, waɗanda mutane ne waɗanda son su yana jawo soyayyen manzon Allah, son su yana jawo soyayyen Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Sannan ya zo a cikin wata ruwayan kuma still, wadda wannan ruwaya ɗin ta zo a cikin Sunan Tirmizi. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, inda ruwayan take cewa an Anas, an karbo daga Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi su'ila ayyi ahli baitika ahabbu ilaik. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wane ne mafi soyuwa a cikin iyalan gidanka, wa ka fi so a cikin su? Sai faqala qala, sai yake cewa Al-Hasan wal Husain, Hasan da Husain. Za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ka duba girma na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, waye aka tambaye shi wa ka fi so a cikin iyalan gidanka, ya ce Al-Hasan da Husain. Kaga kenan in ka so su, ka so mafi soyuwa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan baya ga shi, an karɓo wani ruwayan shi ma wadda ya zo a gurguje, wadda rawa Abu Hazim, an karɓo shi, Abu Hazim ya rawaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira yake cewa ra'aytu Nabi sallallahu alaihi wa alihi, Abu Huraira yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yamussu lu'ab al-Hasan wal Husayn kama yamussu ar-rajul at-tamra. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana tsotsan yawun Imamul Hasan da Imamul Husayn kamar yadda mutum yake tsotsan dibino. Ka duba girma, matsayi da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauki waɗannan mutanen. To ta yaya ba zai kasance haka ba, wanda suka kasance su ne raihana na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, su ne shugabannin samarin gidan aljanna? Za mu ga wannan matsayi ne mai girman gaske, wadda ba wani matsayi da ya kai wannan matsayi ɗin sai matsayin iyayensu. Wadda ya ishe ka a dunkule a taƙaice ka sani a gurguje, shi Imamul Hasan al-Mujtaba alaihi salam matsayinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai tsaya nan ba. Wadda za mu ga cewa akwai hadisi da aka karɓo wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake bayyana cewa su ne raihanansa a duniya da lahira. Wani hadisin ya bayyana cewa a duniya, wani hadisin ya bayyana cewa a lahira, ya danganta daga harshen ruwayoyin. Ya zo a cikin Bukhari shi wannan hadisi ɗin. Na biyu, 184, ai 188, sannan Sunan Tirmizi 539, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi anan ya bayyana cewa raihanarsa na duniya a duniyan nan kuma raihanansa a wannan al'umma su ne waɗannan mutum biyu, Imam al-Hasan da Imam al-Husayn. Sannan baya ga haka, yana daga cikin darajoji na wannan bayi ɗin, Imam al-Hasan da Imam al-Husayn, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana maganan cewa su ne mafi alkhairin mutanen da ke doron ƙasa, taba'an baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma iyayensu. Tunda akwai ruwaya da ta tabbatar cewa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana daraja da falala na waɗannan Imam al-Hasan da Imam al-Husayn, sannan yake cewa wa abuhuma khairun minhuma. To sannan mahaifinsu ya fi su. To kaga wannan su iyayensu na sama da su, amma baya ga iyayensu su ne mafi alkhairin mutanen da ke doron ƙasa, halittan da ke doron ƙasa. Sannan baya ga haka, yana daga cikin darajoji na waɗannan bayin Allah, su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Wanda wannan in mutum yana so ya ga waɗannan, zai iya duba Uyun Akhbarin Rida. Sannan in yana so ya ga kasancewarsu shugabannin samarin gidan aljanna, zai iya duba cikin wannan Sunan Ibn Majah. Sannan haka nan Sunan na ɗaya a shafi na 56, sannan Turmizi shi ma ya kawo 539. Sannan kuma za ka ga cewa yana daga cikin matsayinsu har ila yau, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da kansa ya siffanta su a matsayin shugabanni ne, ba bambanci, sun yi shugabancin, sun yi khilafa na zahiri na duniya a siyasance ko ba su yi ba, imamai ne, shugabanni ne. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ne ya sanya su a matsayin shugabanni. Kai yanzu in baka ɗauke su a matsayin shugabanni ba, to ka jefar da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wanda in kana so ka ga wannan, zaka iya duba cikin littafin Manaqib Libn Shahr Ashub, mujalladinsa na uku a na 163, shafi na 163, wadda shi ma ya nakalto ne daga Musnad Imam Ahmad. Sannan Jami'u Tirmizi shi ma ya kawo, sannan Sunan Ibn Majah shi ma ya kawo, da wasu daga cikin littattafan su ma sun kawo wannan hakika ɗin. Sannan baya ga haka, yana daga cikin darajoji da falaloli na waɗannan Imamul Hassan da Imamul Hussein, suna daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa yake cewa ya bar mana su a bayansa, waɗanda idan mun riƙe su ba za mu ɓace ba. Kaga kenan riƙo da waɗannan tsira ne da kuma tserata ne daga azaban Allah madaukakin sarki da kuma samun aljannan Allah madaukakin sarki. Wadda duk wannan ɓata da ruɗani da mutane ke ciki a yanzu sakamako ne na rashin riƙo da waɗannan. Da mutum zai riƙo da waɗannan haƙiƙanin riƙo, to tabbas zai ga cewa yana cikin rabautattu. Sannan baya ga haka, manzo Allah suna cikin waɗannan, Imam Hassan da Imam Hussein suna cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya siffanta su da cewa kaman jirgi ne na ruwan Annabi Nuhu. Duk wanda yake tare da su ya tsira, wanda kuma ya rabu da su ya halaka. Kamar yadda wanda ya kasance ya samu hawa jirgin Annabi Nuhu shi kaɗai ya tsira, wanda kuma bai samu hawa ba, kamar ɗan Annabi Nuhu da sauran waɗanda suke ire-irensa a aƙida ko a zuciya ko a addini ko a imani, to duk sun halaka. To wannan in kana so ka ga wannan, kana iya duba cikin Hilyatul Auliya a mujalladinsa na huɗu, za ka duba shafi na 306. Sannan abun da ya gabata na baya, in kana so ka gan shi, za ka duba cikin Jami'ar Turmuzi, mujalladin shafi na 541. Sannan Mustadrak na Hakim shi ma yana ya kawo wannan a juz'insa na uku, shafi na 109. Sannan baya ga haka, yana daga cikin darajoji na waɗannan bayin Allah inda manzo Allah sallallahu alaihi wa ya kasance yana faɗa a dangane da haƙƙinsu: An-nujum amanun li ahli al-ard, taurari amana ne da suke amintar da mutanen duniya min al daga halaka, daga bacewa. Wannan shine amfanin taurari. Shi yasa zamu ga cewa waɗanda suka san ilimin taurari, ko kuma waɗanda ba ilimin tsubbace-tsubbace shine ake nufi da ilimin taurari ba, waɗanda suka san mauki'i, muhalli na taurari, zaka ga cewa mutanen da matuƙa jirgin ruwa Suna amfani da taurari wurin su shiryar da kansu hanya, su gane cewa kaza wuri kaza ya kamata su yi, wuri kaza ya kamata su yi. To wannan yana cikin sifofin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba waɗannan mutane. Sai ke cewa wa ahlu baiti amanun li ahli al-ard min al-ikhtilaf. Sannan iyalan gidana amana ne ga ahalin duniya, waɗannan duniyan, daga samun saɓani. Kenan in dai mun yi riko da su, to ba magana samun saɓani, kuma ba za mu saɓa ba, duk yi muna tare. Wannan shine abin da wannan ruwaya take bayyanawa. Sannan baya ga haka akwai wata ruwaya wacce take bayyana cewa, wanda wannan ruwaya ɗin ta zo a cikin khasa'is na Imamun Nisa'i, wadda wannan ruwayan ta kasance tana cewa an ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana bayani akan Imam Hassan da Imam Hussein, inda yake cewa Allahumma innaka ta'lam anni uhibbuhuma. Allah madaukakin sarki, ka riga ka sani cewa lalle ni ina son su. Ka duba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne da kansa yake bayanin cewa Allah madaukakin sarki, ka san cewa ina son su. Fa ahibbahuma, to ka so su. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana son su, sannan ya roki Allah ya so su. Sannan ba fa iya nan kawai ya tsaya ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sake wani addu'an inda yake cewa wa ahib man yuhibbuhuma, sannan ka so wanda ya so su. Mun san yadda addu'an Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa yayi bayanin cewa yaya addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake, inda yake cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'd. Kar ku ɗauki addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a tsakaninku kaman addu'an da wasu sashi ne suke yi wa wasu sashi a cikinku. Ba irin wannan ba ne, addu'a ne karɓaɓɓe. To Allah madaukakin sarki ya ce addu'an manzon Allah karɓaɓɓe ne. To ga addu'an da manzon Allah ya yi akan masoyin Imam Hassan da Imam Hussein, inda yake cewa wa ahib man ahabbahuma, wa ahibba man ahabbahuma, ka so wanda ya so su, yake roƙon Allah. Kuma kaga Allah madaukakin sarki ba zai ƙi karɓan wannan addu'a ba. Wannan a fili yake, darajoji na waɗannan mutane da falaloli ba ɓoyayye ba ne. Don haka Imamul Hasanul Mujtaba imami ne wadda sonsa kaɗai ya isa ya sa mutum a aljanna. Tunda kamar yadda muka sani, wani kuma la'alla ya iya cewa to mutum ya so shi kenan ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina zakka, ya daina aikata komai na alkhairi. To kaga sai in kawo ma maganan mawaƙi inda yake cewa ya yi ƙarya wanda ya ce yana son mutum ko yana son wani abu sannan kuma baya yi masa biyayya, saboda shi masoyi ga masoyinsa mai biyayya ne. To in dai kana son sa, to za ka yi masa biyayya. Kuma za mu ga cewa Imam Hassan alaihi salam ramzi ne, imami ne cikin imaman musulunci, wadda waɗannan abubuwan da ya shafi ibada ba ma a maganansu a haƙƙinsa, saboda shi yana cikin waɗanda suke a mustahabbai ma suna aiwatar, suna aikata mustahabbi wadda ba kowa zai iya aikata shi ba. Waƙi'an ba kowa zai iya aikata irin mustahabban da suke aikatawa ba. Kamar yadda muka sani, daga wurinsu aka samo nafilan wuni. Mutum a wuni ya yi nafila raka'a, ya zama in ya haɗa nafilansa da farillansa ya samu raka'a 51. Wanda waɗannan imaman, Imamul Hassan da Imamul Hussein da sauran imamai sun kasance da kuma sauran bayin Allah da suka biyo halinsu da suka taka kafansu, suka yi bin kutuwansu, suna aikata wannan. Zaka ga cewa mutum a wuni zai raka'a 51 a wuninsa. Sannan ba za ka sani cewa akwai addu'an safe lokacin sallan asuba, akwai addu'an azhar, akwai addu'an la'asar, akwai addu'an magariba, akwai addu'an isha, sannan akwai addu'an tsakiyar dare, a kowane lokaci cikin ibada su. To kaga wanda ya ce yana son su, ƙarya yake in bai ɗauki halin su ba. Alal aƙalla ba zai yi ka zamo irin su ba, amma ka kwaikwaye su, ka yi iya abin da za ka iya akan al'amarin abin da ya shafe su. To wannan kenan. Sannan za mu ga cewa Alƙur'ani cike yake da falaloli da darajojinsu, inda Allah madaukakin sarki ayoyi ratata, ayan mubahala, ayatul tathhir, sannan ayan nazari wanda iyayensa Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali suka yi bakance da sauransu, wanda wannan Sananne ne a wurin dukkanin malamai al'amarin abin da ya shafi Imam Hassanul Mujtaba. Sannan ba laifi, bayan mun san Imam Hassanul Mujtaba daga harshen kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yanzu kuma mu koma mu ga cewa abubuwan da suka shafi ranar haihuwansa, abin da ya gudana kafin ai bayan haihuwansa, wadda ya zo a cikin littattafai. Nan mutum yana dubawa zai ga cewa an haifi Imam Hassan al-Mujtaba ne alaihi salam a rabin watan Ramadan, 15 ga wata na Ramadan. A wannan lokaci aka haifi Imam Hassan al-Mujtaba, wadda tsakiyar Ramadan kenan aka haife shi. Sannan baya ga haka, lokacin da aka haifi Imam Hassan al-Mujtaba, labari ya kai wa manzo sallallahu alaihi wa alihi cewa an haifi Imam Hassan al-Mujtaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi, da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya karɓe shi, ya yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, ya yi masa iƙama a kunnensa na hagu. Sannan sai yake tambaya Imam Ali alaihi salam, shin ka sanya masa suna? Wadda tun kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah bayan an haife shi ya ce a sa masa, a rufe shi da kyalle wanda yake fari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, abin da ya gudana ya gudana, aka lulluɓe shi da manzon Allah da kansa ya umarni aka kawo kyalle fari ya lulluɓe shi. Bayan an lulluɓe shi da kore, manzo ai abin da yake ruwan dorawa wanda yake yellow kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya umarni a kawo masa farin kyalle, ya cire wannan yellow ya yi jifa da shi, ya lulluɓe Imam Hassan al-Mujtaba da farin kyalle. Sannan sai da Fatima kafin zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta ce wa Imam Ali ya sa masa suna. Imam Ali ya ce ba zai yi in riga manzon Allah sanya masa suna ba, manzon Allah dai da kansa shine zai sa masa suna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan ya masa iqama, ya kira sallah a kunnensa na hagu, sannan sai ya tambayi Imam Ali, shin ka sa masa suna? Ya ce ban sa masa ba, ba zai yi in riga ka sa masa suna ba. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ba zai yi in riga Allah madaukakin sarki sa masa suna ba, ba zai yi in riga Allah ba. Take Allah madaukakin sarki ya yi wa Jibra'il wahayi wanda yake gaya masa cewa to an haifawa bawa na Muhammad ɗa. Allah madaukakin sarki ya nasabta wannan ɗan ɗa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan yake ce masa ka zo ka isar masa da sallama daga gare ni, ka yi masa barka daga gare ni, kai ma kuma ka yi masa barka na wannan jariri da aka haifa masa. Jibril alaihi salam ya sauko ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi barka na wannan ɗa da aka haifa masa, wadda ya karɓo ta daga wurin Allah madaukakin sarki, sannan kuma ya yi nasa barkan, shi ma ya yi nasa barkan kamar da Allah madaukakin sarki ya umarce shi. Sannan Jibril alaihi salam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah yana umurtanka da ka sanya masa suna irin sunan ɗan Annabi Harun, saboda Imam Ali alaihi salam a wurinka kaman Haruna ne a wurin Musa. Dan haka sanya masa suna irin ɗan sunan Harun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tambaya menene ɗan sunan Harun ɗin? Jibril alaihi salam yake ce masa Shubbar, sunan ɗan Harun shine Shubbar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Jibril, to aini harshe na Larabci ne. Sai Jibril alaihi salam ya gaya masa sunan ɗan Harun da harshen Larabci, sai ya ce masa to ka kira shi da Hassan, wanda shi ne ya dace da Shubbar a harshen su waɗancan, harshen Annabi Harun. Harshen Larabci kuma shine ake cewa Al-Hasan. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da kansa shine ya sanyawa, ko kuma mu ce Allah ma madaukakin sarki da kansa shine ya sanyawa Imam Hassan suna akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma wannan ba zai zama bakon abu ba ga waɗannan waɗanda Allah madaukakin sarki da kansa ya tsarkake su tsarkakewa. Da haka ba wani abu ba ne. Sannan har a cikin Alkur'ani mun ga aya wacce ta nasabta Imam Hassan da Imam Hussein cewa ‘ya'ya ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi. To kaga wannan ba zai zama bakon abu ba ga wanda ya kasance yana karatu, yana bibiyan al'amuran abin da suka shafi tarihi. Sannan baya ga haka, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da kansa shine ya yankawa Imam Hassan abun suna ranar bakwai. Ranar bakwai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da kansa ya yanka abun yanka, ba wani ba ne ya yanka, shine sallallahu alaihi wa alihi ya yanka abun yanka din da kansa. Kaga wannan daraja ne. Sannan kuma yayi addu'o'i kamar yadda malamai sun kawo a cikin littattafai, addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi a yayin wannan yanka din. To kaga wannan shi ma matsayi ne da daraja, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da kansa ya yanka ma abun yanka a matsayinka na ɗansa. Ka duba ka gani. Sannan baya ga haka, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya harshensa mai albarka a bakin Imam Hassan al-Mujtaba. Abin da ya fara sha shine yawun manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sannan Imam Hassan ya tsotsi harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya sha yawunsa mai albarka. Kaga wannan daraja ne da ɗaukaka da falala wanda malaman tarihi duk sun kawo wannan na wanda ya shafi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wadda wane ne zai samu wannan alfarma da girma da ɗaukaka bayan waɗannan? Babu su. Don haka waɗannan mutane na daban ne, na daban ne a cikin al'umma, ba mutane ba ne irin kowa. Sai dai maƙiyi kuma ba za ka hana shi faɗan abin da zai faɗa ba, yana iya faɗan duk abin da ya ga dama. Sannan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam alkunyansa ƙwaya ɗaya ne rak, shine Abu Muhammad. Abu Muhammad shine alkunyan Imam al-Hasan al-Mujtaba. Sannan laƙubbansa, yana da laƙubba da yawa: Taƙi, As-Sayyid, wanda wannan As-Sayyid ɗin shine mafi girman laƙabi a wurin Imam al-Hasan al-Mujtaba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa da kansa shine ya ce ya kira shi da wannan laƙabi ɗin, wadda shi ya keɓance su da shi da ɗan uwansa Imam al-Hussein da wannan Sayyidan, ya ba su wannan sifar na Sayyidan. To don haka mafi girman laƙuban Imam al-Hasan shine As-Sayyid. Sannan mafi shaharansu kuma shine Attaqi, shine mafi shaharan cikin laƙuban Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam. Sannan baya ga haka, kamar yadda muka sani, an yi auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali alaihi salam a shekara ta 2 bayan hijira ne. Sannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta haifi Imam al-Hasan al-Mujtaba shekara ta 3 bayan hijira, shekara 1 da aure kenan, wanda shine jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na farko. Kamar yadda Bahaushe yake cewa jika kafi ɗa wuya, to jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na farko shine Imam al-Hasan al-Mujtaba, wanda kamar yadda wannan ba zai ɓoye mana ba, yana daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya keɓanci Imam Hassan al-Mujtaba da su, shine jikan manzon Allah na farko. Kamar yadda sura ta sauka wadda take kwantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da hankali, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bayan an yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gori akan cewa bai da magaji, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda muka sani, duk wanda aka yi masa gori dole zai ji wani iri. To kuma wa manzon Allah yake da shi wadda zai kwantar masa da hankali ya rarrashe shi bayan ubangijinsa? Haka nan Ubangiji madaukakin sarki ya rarrashi manzon Allah, ya saukar da sura sukutum da guda wadda har yanzu muna karanta ta, wadda ya bashi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wadda Imam Hassan al-Mujtaba yana cikin abubuwan da suka keɓance shi, shi da ɗan uwansa Imam al-Hussein, shine su kaɗai ne zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya keɓanta da su. Duk wani wadda zai koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi dole yana komawa ne zuwa ga Imam al-Hasan ko kuma Imam al-Hussein. Bayan su babu wani. Kuma sannan Imam al-Hasan da Imam al-Hussein suna daga cikin mutum hudun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗiba a lokacin mubahala, wadda wannan kissa ce shahararriya, wadda malamai sun kawo ta akan abin da ya shafi lokacin mubahala, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauki Imam al-Hasan da Imam al-Hussein a matsayin ‘ya'ya, wadda mun karanta wannan aya ɗin a matsayin ‘ya'ya, wadda nisa'ana kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha, anfusana kuma manzon Allah da shi da Imam Ali, wannan ya riga ya gabata. Sannan baya ga haka, son Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam wajibi ne. Kar ka ɗauka in kana son Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam kana son shi ne dan shi ya amfana da sonka, bai da bukatan sonka. A'a, Allah ne ya wajabta maka, dole ne ka so shi. Soyayyen Imam Hassan wajibi ne. Ƙulla Allah madaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba wani malami mai hankali da zai iya cire Imam al-Hasan alaihi salam a cikin qurba, sai dai in hankalinsa ya taɓa kuma kaga wannan sai a kai shi gidansu, gidan masu taɓin hankali, wannan ya zauna a kula da shi. To kaga Imam al-Hasan alaihi salam son sa wajibi ne, son sa wajibi ne. Mun ga matsayinsa da darajojinsa kaɗan daga ciki cikin hadisan da suka yi magana a kansa, wanda insha Allah ta'ala a nan gaba za mu zo mu yi magana Akan wasu daga cikin ruwayoyin. Sannan kuma za mu tafi mu je mu ga kalmomin malaman tarihi akan shi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam, wanda muna fata Allah madaukakin sarki ya azurta mu da sonsa, ya sanya mu a cikin masoyan Imam Hassan al-Mujtaba, kuma ya tashe mu da shi a ranar kiyama, ya azurta mu da cetonsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.